Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, sannunmu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida, jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za ku ji yadda ma'aikatar matasa da wasanni ta ƙasar nan ta ɗage gasar matasa ta shekarar 2024 zuwa watan Janairun shekarar 2025 mai zuwa, inda kuma za mu dawo wasa, ko in ce batu akan wasan ƙwallon hannu. An kammala zagaye na farko, kuma tawagar jihar Kano Pillars a fage na wasan ƙwallon hannu ta karkare ne a kusan mataki na bakwai ɗauke da maki 25. Za mu je ga mataki na wasan ƙwallon ƙafa. An dawo an ci gaba da fafatawa a gasar Firimiya ta Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. To a jiya kuma a batu na wasan ƙwallon ƙafa, sai masu gida Kano Pillars sun samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United da ci 3-1, yayin da wasa ne zagaye na 33 ake ci gaba da fafatawa. A jiya an samu nasara har kusan guda biyu kenan a waje, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United ta je har gidan Lobi Stars ta doke ta da ci 2-0. Za mu tsallaka mataki na nahiyar Turai mu kalli yadda aka kammala a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya har ma da gasar Serie A ta ƙasar Italiya, inda za mu kawo yadda teburin yake. Inda kafin nan mu je kuma a gasar Premier ta ƙasar Ingila, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ta tabbata ta dawo ci gaba da fafatawa a gasar Premier ta ƙasar Ingila mai daraja ta farko, biyo bayan wasan da suka fafata da Leeds United, kuma ta samu nasara a kanta a jiya ta ci 1 mai ban haushi. A gaba ta ƙarshe kuwa, fagen zawarcin 'yan wasanni, ana ta raɗe raɗin babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Pep Guardiola, zai iya kawo ƙarshen zamansa ƙungiyar idan kwantiragensa ya ƙare a ƙarshen kaka mai zuwa ta 2024 zuwa shekarar 2025 kuwa. Da kuwa Manchester United na ci gaba tattaunawa da wakilin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, Thomas Tuchel Frank, a lokacin da take ci gaba da lalubar mai horarwar da zai ci gaba da kula da 'yan wasanninta. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin labarin wasanni tare da ni, Ashiru Rabi Gidan Tudu. A gefe guda kuwa muna tare da Malam Nura Akrami Tarauni, wadda zai dafa min a mataki na fashin baki. Malam Nura, sai a yi sallama ga masu sauraro har ma da kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook.
To alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya.
To Malam Nura, mu fara da wannan labari da yake ishe mu, wanda ya ce ma'aikatar matasa da wasanni ta ƙasar nan ta sanar da ɗage gasar matasa ta shekarar 2024 zuwa watan Janairun shekarar 2025. Tsohon ministan matasa da wasanni na ƙasar nan dai, Honorable Sunday Dare ne, shine ya bayyana jihar Ogun a matsayin wacce za ta karɓi bakoncin gasar a shekarar 2024 kafin ya bar ofishinsa na ministan matasa da wasanni. Sai dai a wata sabuwar sanarwa da ma'aikatar ta fitar a ƙarƙashin jagorancin Jane Enu, ta bayyana cewa an ɗage gasar zuwa farkon shekarar 2025, jim kaɗan da kammala ganawarsu da masu ruwa da tsaki da suka yi a wato a wannan makon. Ministan ya yaba da irin shirye-shiryen jihar Ogun na gudanar da karɓar bakoncin gasar, inda ya ce tana taka muhimmiyar rawa wajen haɗin kan ƙasa, musamman gasar matasa ta ƙasa. Mun ga dai yadda aka kammala a shekarar 2023, wanda aka bayyana jihar Ogun a shekarar nan za ta karɓi bakonci, amma dai tuni gashi ma'aikatar matasa da wasanni ta ƙasar nan ta fitar da sanarwar cewar an ɗage gasar sai watan Janairun shekarar 2025.
To Malam Ashiru, wannan abu ne mai kyau, kuma watakila kawai an ɗage, amma ya kamata a ce an kawo wani sahihin dalili. Ka gane, ba kawai an shiga an zauna an tattauna, sai a kawo wani dalilai da za a gamsu cewa eh, an ɗage gasan ne saboda kaza da kaza da ake fahimta. Ka gane? Ko a ce shugabannin sababbi ne, akwai shirye-shiryen da ba a kammala ba, ko wasu abubuwa da ake so a yi, shi sa aka ɗage. Amma ba zai kawai ka ɗage abu ba wani dalili kawai ka ce ka ɗage ba. Ka gane? Kuma gasar matasa gasa ce da take taimakawa, duk da mafi yawanci zaka ga a jihohin nahiyar kuɗin nan ake fafata su mafi yawanci.
Amma Malam Nura, ai jihohin arewacin Najeriya ba sa miƙa buƙatar karɓa ma ballantana
Eh, to dama abin da nake so in zo gabar kenan, cewa ko dai jihohin arewacin ba sa miƙa buƙatar karɓar gasan wasannin ne, sai ka ga to me yasa irin waɗannan abubuwan kullum kiraye-kiraye, musamman a teburin nan, cewa suna da alfanu da yawa irin waɗannan abubuwa. Amma ni na kwan biyu ma rabon da ji wata jiha a arewacin nan ta karɓi irin wannan gasannin matasa ɗin. Ka gane, sai jihohin kudu.
Su Rivers, su Akwa Ibom, duk sun karɓi irin waɗannan, su Enugu, Benin, duk sun karɓi irin waɗannan abubuwan, ka gane?
Enugu, Benin.
To yanzu ma kuma an koma wancan south, wancan ɓangaren na Yarabawa. Kaga gashi a Ogun za a yi shi, ka gane? So yanzu dai ba za mu ce kai tsaye me yasa aka ɗaga ba, amma dai magana ce ta ya kamata in an ɗaga abu a fito a faɗi dalilai da mutane za su gamsu cewa eh, an zauna an tattauna, watakila an ga cewa lokacin da za a yi akwai wasu abubuwa da ba a kammala ba ko akwai abin da ake so a yi, shi sa aka ɗaga gasar. Amma kawai a zauna mutane sai an ɗaga gasar, iko iko kuka sani, so mutane za su yi ta kallon me yasa aka ɗaga din.
A batu na wasan ƙwallon hannu kuwa, an kammala zagaye na farko na gasar ƙwallon hannu ta ƙasa ta shekarar 2024 da take gudana, ko in ce ta gudana a birnin Benin na jihar Edo, yayin da ƙungiyar Tajamarin daga jihar Legas ta kasance a saman teburin gasar. Ƙungiyar ƙwallon hannu ta Tajamarin Academy da ke jihar Legas ɗin sun kammala a zagayen farko na gasar ba tare da rashin nasara ba, inda ta haɗa maki guda 33 bayan jiya ma ta doke tawagar Benue Buffaloes da ci 36 da kuma 26. Sai kuma Remo Strikers suka kammala a mataki na biyu bayan sun samu nasarar doke D Defenders da ci 33 da kuma 25, yayin da suka haɗa maki guda 29, kaga kusan tazarar maki 4 tsakaninsu da ta farko. Mu je ga masu riƙe da kambun gasar kuwa a shekarar 2023, Niger United a jiya sun ƙara rashin nasara a hannun Safety Shooters da ci 25 da kuma 20, inda suka karkare a mataki na uku a rabin gasar nan. Sai kuma tawagar Safety Shooters din a mataki na huɗu bayan sun haɗa maki guda 27. Tawagar jihar Kano Pillars kuwa sun tsinci kansu a mataki na biyar bayan da a jiya ma suka ƙara rashin nasara a hannun Sunshine Kings da ci 24 da kuma 22, inda kuma suke da jimillar maki guda 25. Tawagar Sasaida Boys ta kasance a mataki na shida, inda kuma Correction Boys take a mataki na bakwai ɗauke da maki guda 21. Haka zalika Sida Boys su ne a mataki na takwas ɗauke da maki 15. Daga ɓangaren mata kuwa, Safety Babes ce ita ce ta karkare a mataki na ɗaya kenan. Ba cikin shekaru 2 ma da suke gabata ita ce take iya ɗauka a ɓangaren mata, inda ta haɗa maki guda 27. Sai kuma ƙungiyar D Defenders a mataki na biyu ɗauke da kusan maki 23. Malam Nura, yanzu haka dai an bayyana jihar Legas a matsayin birnin da zai karɓi bakoncin zagaye na biyu na gasar ɓangaren mata da ɓangaren maza a dai wannan shekarar ta 2024 nan da za a ƙara sa sabuwar rana, yayin da duk ƙungiyar ta kammala a mataki na ɗaya ita ce ta zama zakara a fage na wasan ƙwallon hannun ƙasa Najeriya.
To wancan satin mun kawo abinda nake cewa wannan sabuwar ƙungiyar da ta kutso, ka gane, ta yi wa Niger kutse ta jamarin din, za ka ga ƙungiya ce da dole ka yaba cewa ta yi abin a zo a gani. Wancan satin kaga Kano Pillars ma ta doki kafin wannan wasan ta na ƙarshe da Benin Buffaloes ɗin. Ga to dole ka yaba. Sannan kuma Niger yanzu ta dawo kusan mataki na uku ma, ita ta lashe gasar.
Matakin da Kano Pillars ta karkare waccan
na uku ko na huɗu Kano Pillars ta karkare wancan.
Kaga waccan shekarar Kano Pillars na uku, Solomon Yola ya ce za su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun dawo mataki mai kyau. To gashi daga na ukun an dawo na biyar.
An dawo na biyar. To duk da cewa zagaye na farko ne watakila yanzu, ka gane, ba a san me zai zo ya kalla ba, amma dai gaskiya Malam Ashiru, wanda ya shirya, wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashi. Mutanen nan sun riga sun shirya tun yanzu, suna da kusan maki 30 da wani abu, duk da ba tazara ce da uku, ka gane, har yanzu ba a doke su ba. So in aka juya din ma fa, yadda za ka yi ɗamara a can, su ma ɗamara za su, ka gane. Su Niger, abinda mu a ƙwallon ƙafa ake cewa complacency, babu irin wannan abin da ka ci wannan karan, wata shekaran ma da wace ka kuma koma matakin ka, ka kuma cin irin wannan abun, yana da wahala, ka gane. So kaga sun yi lacking irin wannan abun, sun rasa irin wannan abun. Gashi kusan daga mataki na ɗaya mataki na uku, sai sun yi ƙoƙarin gaske za su iya dawo da defender su koma ma matakin su na biyu, amma zai wahala mataki na ɗaya. Wannan Tajamarin ɗin tafiya mai kyau suke, Ashiru. Na ɗan kalli kamar me zan ce highlight na wasannin su da Kano Pillars kaɗan.
Yadda sakamakon wasa ya kasance, irin fayafayen bidiyo.
gaskiya yadda wasan ya kasance Yawwa, fayafayen bidiyon su kasa, gaskiya wasa suke bugawa yadda ka san irin Sun daɗe kuma irin sun yi suna haka suke fafatawa gaskiya. So wasa ne da gaskiya zai ƙayatar, kuma a jihar Legas za a dawo a yi.
Kaga su sun zama 'yan gida.
'Yan gida, tunda gidansu ma za a kawo.
Gidansu za a yi.
Shine abin da ke gata damar su ma ta biyu kenan cewa su tafi da gasar gidansu za a dawo a fafata. Amma dai Kano Pillars sai dai mai fatan alheri cewa kuma a duba meye matsala, ina ake samun kurakurai, tunda za a ɗan yi hutu a ci gaba, sai a gano meye matsala, ko da mataki na ukun a samu a karkare.
To ko da mataki na ukun a samu a karkare ga tawagar jihar Kano Pillars a fage na wasan ƙwallon hannu. Za mu je mataki na wasan ƙwallon ƙafa, Malam Nura, mu kalli kuma yadda ta kasance a gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, biyo bayan kwashe kusan a wata guda ana hutu domin a ba ƙungiyoyin da suke da kwantan wasa dama su ƙarasa. To sun ƙarasa fa, an dawo kuma wasa mako na 33 a yammacin jiya Lahadi. Sakamakon wasannin guda 10 ya ishe mu, inda tun daga farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba ce har gidan da dai 'yan jiha ɗaya ne ta doke Abia Warriors ci 1 mai ban haushi, yayin da Enugu Rangers a gidanta ta doke Bayelsa da ci 3-0. Heartland na da uku, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United na nema, yayin da tawagar jihar Kano Pillars bayan ta je jihar Bauchi kenan a wasannin ƙalubale tsakanin ta Doman. To a jiyan ma dai Doman ta biyo ta har gida, kuma Kano Pillars din ta samu nasara da ci 3-1. Katsina United sun tashi wasa 2-2 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shooting Star. Haka zalika Kwara United ta doke Remo Stars da ci 3-2. Akwa United a gidan Lobi ta samu nasara akan ta da ci 2-1, yayin da Rivers United ta doke Sporting Lagos ci 4-1. Sunshine Stars kuwa sun raba maki tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance 0-0. Kafin mu kalli yadda teburin yake, ban san wasan da ya fi ɗaukan hankalinka ba. A jiya dai wasanni guda biyu aka iya samu a waje. Kwara United ta doke Lobi da ci 2-1, yayin da Enyimba ta samu nasara a kan Abia Warriors da ci 1 mai ban haushi.
To wasan Enyimba na farko, kamar yadda ka faɗa cewa gida ne su da Abia, duk da Enyimban tana garin Aba ne, Abia kuma ɗan wani gari take fafata wasan nan, amma dai duk gida ne.
Jiha ɗaya.
Kuma kuma in ka kalli Enyimban, duk yadda ka kawo ita ce sama da Abia din gaskiya.
Kaga kamar Misali a ce irin a Clever Warriors, a Clever Boys, ko kuma a ce Barau FC sun hau NL har suka je gasar Premier.
Yawwa, su da Pillars.
Eh, su da Pillars za su yi wasa.
Yawwa, to shine a ce ɗaya na fafatawa a Indo, ɗaya na fafatawa a Yawwa, Akwa Ibom.
Wanda aka yi su da Kada ne da
Ka gani?
Na.
Yawwa, to shine wataƙila ce Pillars a Indo, wayancan suna Ganduje.
Ko a ce gwari gwari Arsenal Tottenham.
Yawwa.
Kaga duk 'yan London arewaci ma.
'yan London ne wannan. Yawwa, duk 'yan London ne wannan. Ko Liverpool Everton, kaga titi ne kawai ya raba.
Everton. Manchester City, Manchester Real Madrid, Atletico Madrid.
Irin waɗannan da Manchester United. Shine duk 'yan gari ɗaya ne.
Misali muke bayarwa don a ƙara ganewa.
Yawwa, duk irin gari ɗaya ne kawai. Kawai ɗan hanya ce zaka bi ka je can, ka je can, duk irin wannan. So ba mamaki kuma Enyimban dole ba za ka haɗa ƙarfinta da Abia ba a tarihance, a gogewar 'yan wasan da abubuwa. Sai dai dole ka yaba wa gwamnatin garin, Malam Ashiru, riƙe ƙungiyoyi guda biyu a garin, gashi kuma ƙungiyoyin nan kusan shekara nawa suna nan. Abia tana nan, Enyimba tana nan, abinda ba kowace ƙungiya take yi ba.
To wata jihar ma ƙungiya ɗaya tana ta falfala.
Ƙungiya ɗayan ma ta gina ta ganta falfala, gashi ana ta nan a nan, ka gane? Da Plateau ma suna da irin wannan, akwai su Plateau, akwai Jude, akwai Mighty Z, akwai irin wannan, ka gane? Kaduna akwai da yawa da yawa da akwai, ka gane? In ka cire irin mu su Kano, wanda har yanzu mu ne ba mu kai wannan ci gaban ba, ƙungiyar ɗayan ma gashi muna ta fama, muna ta abubuwa. So wasan bai ban mamaki ba, sai wasan Kwara United. Gaskiya wasan ya ban mamaki. Kwara ta je har gidan Lobi ta doke ta, wasan ya dan bani mamaki. Sai dai ka san cewa in aka tafi, in ƙungiya tana kan sharafinta, aka dan tafi hutu, zai wahala a ce ta dawo kuma ta fara da karsashinsa. Kuma Kwara yanzu tana matuƙar ƙoƙari. Kabiru Dogo za ga farkon kakar kamar bai fara da kafar dama ba. Aka yi Shine kaga ana ta za a sallame shi, za a yi waye, ka gane, da shi da wancan na Niger.
Kaga sai da ƙungiyar ta nitse. Kaga ban yi kuskurewa, Fatai Osho ne ya fita daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara, shi kuma Kabiru Ya zo.
Ya fita. Ya zo. To ka gani, ana za a sallame shi, aka gashi ya dago da ƙungiya je mataki, shi da su Niger. Zaka ga ana ƙoƙari matuƙa da gaske. Yanzu Niger za ga ba gida ba waje. Da Niger da kyar ake ta labarin an yi kaza, an yi kaza, ka gane? Amma yanzu Niger ta farfaɗo. So gaskiya wasan Lobi ya ban mamaki ƙwarai da gaske. Wasan Pillars Bai ban mamaki ba saboda Doma ne. Sannan kuma gidan Pillars za su zo. A can ma ban kuskure ba, duk 1-0, 1-0 ne.
Suka zo ma.
Ka gane? Pillars ta doke su a ƙalubale 1-0, su ma a garin Gombe 1-0 suka doke Pillars. So Pillars tana kan wani kwadami da yanzu zai wahala mutum ya shigo gidan ba a samu nasara ba. Sabon mai horarwa. Ashir, duk inda aka ce ƙungiya ta yi sabon mai horarwa, kowa so yake yi wani abu da zai kayatar da wannan mai horarwa. Ka gane? Musamman wanda ba a bashi dama aka bashi dama.
Jiyan ma kuma ga sababbin fuskoki da
Yawwa, kaga sababbin fuskoki da yawa da aka sako. To wannan kowa zai ƙoƙari ya impressing, ya kayatar da coach ɗin cewa bari in yi wani abu da wannan coach ɗin. Kuma kamar yadda muka faɗa, an sabon coach ya zo mai horarwa, dole zaka ga cewa wani ya fita, wani ya shiga. Wani yana murna cewa ya san baya cikin, yana cikin tsarin dole. Wani kuma yana tunanin cewa yanzu fa sai yadda Allah ya da shi. Amma dai da abu ne na bada dama da bada lokaci. So Yare Yare ya samu nasara wasa guda biyu, dole ka yaba masa. Duk da cewa a gida ya fafata wasansa ƙwallo 3-0, at least dole ka yaba masa.
Uku da ɗaya.
3-1, dole ka yaba masa. Ka gane? Kuma fatan sai dai shine ya riƙe dawo da Pillars wani mataki mai kyau daga yanzu matakin da take. Matakin da Pillars take ba a saba ganin ta irin wannan matakin ba yanzu. Pillars ana ƙoƙari da ita da abin da za a ce ma daga top 5, 'yan biyar na farko, amma yanzu Pillars ba ta ciki. So dole ana buƙatar Yare Yare a ga karsashinsa, a ga wani ƙoƙari da zai iya kai Pillars wani mataki, inda idan a riƙon ƙwarya yake. Idan aka ce Pillars ta kawo masu horarwa, watakila shi ma zai shigo nema cewa masu horarwa ne. Ka gane? Duk da akwai tunanin wasu, wannan tunanin wasu ne cewa shi Yare Yaro, ka san muna magana da wani jigo ne ma a fili yana cewa zai yi wahala wai Yare Yaro ya nemi kocin na Pillars, saboda su yana da yin cewa shi gwara a bar shi a mataimaki, kamar wannan hiring and firing da ake cewa a kore ka a ɓata ma kariya, irin wannan ne ba sa so. Ka gane? Amma dai plan da ya fito da shi, tsari da ya fito da shi na wasa biyu na garin Bauchi da na jiya, sababbin fuska da aka ba dama suka fafata wasanni, gaskiya wasan ya yi kyau, sai dai ka yi masa fatan alheri. Sannan 'yan wasan kuma shine duk wanda aka ba dama to ya yi abin da lalle mai horar zai ce ya yi, damar da na baka ka yi amfani da ita.
To damar da na baka kayi amfani da ita. Tuni dai kamar yadda muka ambata, Lobi Stars rashin nasara ta a hannun Akwa United da ci 2-1. Mu je ga yadda teburin ya kasance kenan, Malam Nura Akarami Tarauni, a halin yanzu biyo bayan wasa mako na 33. Enugu Rangers ce a mataki na ɗaya ɗauke da maki 60, yayin da Remo Stars a mataki na biyu maki 56, Enyimba a mataki na uku maki 54, Shooting Star na huɗu maki 53, Lobi Stars mataki na biyar maki 52. Plateau United na shida maki 51, yayin da Katsina United na bakwai maki 49, Rivers United na takwas maki 47, sai Kano Pillars na tara maki 47, yayin da Bendel Insurance na goma maki 46, sai Abia Warriors na 11 maki 45, Kwara United na 12 maki 44, Niger Tornadoes na 13 maki 43, Sporting Lagos na 14 maki 41, yayin da Akwa United na 15 maki 40, Sunshine Star wato na 16 maki 40, Doma United na 17 maki 40, Bayelsa United na 18 maki 39, Heartland na 19 maki 32, yayin da Gombe United na 20 maki 25. Mu je ga fagen zawarcin 'yan wasanni, 'yan wasannin da suke akan gaba, Malam Nura Akarami Tarauni. Akwai Skira Alemi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Remo Stars ɗauke da kwallayensa 14, yayin da Hillary Albert daga Plateau United kwallaye guda, wato Chidoke Imboma daga Enyimba shine na biyu da kwallaye guda 13, sai Albert kenan Hillary daga Plateau United na sha da kwallaye 12 a mataki na uku. Obaje daga Enugu Rangers yana da ƙwallo 11, yayin da Robert Mirzo duk da ya fita daga Bayelsa, amma dai har yanzu yana na a matakinsa na biyar kenan ɗauke da kwallaye 10, sai Mustapha Ibrahim daga Kano Pillars shi ma ƙwallo 10, Usman Bala Niger Tornadoes kwallaye guda 9, Rabiu Alifele daga Kano Pillars kwallaye guda 8. Ga yadda teburin ya kasance biyo bayan an dawo an ci gaba da fafata wasa mako na 33, ga kuma 'yan wasan da suke akan gaba har yanzu a fagen jefa kwallaye a raga.
To kaga kamar yadda na faɗa da cewa kaga shi Baba Ganari ta yi masa kyau mataki na 12, sanda zai wasa da fili yana kusan mataki na 17, 18, matakin nutsewa. Ya samu nasara akan Pillars, aka tafi hutu, yanzu gashi ya tafi waje ya samu nasara.
Zai koma gida, Malam Ashiru. Idan ya samu nasara a gida, ka ji shi a mataki kusan na tara ya dawo. So abu ne mai kyau, samo maki a waje yana ƙara ɗaga ƙungiyar ka cewa ka ƙaro ƙasa. Kuma gasar gaskiya ni sai na kalli kamar ba a jefa ƙwallaye da yawa. Akwai matsalar rashin jefa ƙwallaye, wanda za mu gan an tafi wasa 30 30 da wani abu, 'yan ƙwallo suna da bal 25 zuwa sama, amma nan kwata ƙwallo ƙwallo 14, 15.
Wanda yake a matakin farko.
To ka gani wasa kuma 33, to kaga ba a jefa ƙwallaye da yawa. Wannan yana da nasaba da kullum abin da muke cewa, in mutum ya ci ƙwallo ɗaya ne sai ya dawo gida kawai ya tare, cewa kar a farke wannan ƙwallo kuma kar a yi masa wani abu. So irin wannan yana jawowa. Amma dai masu ƙwallo 10 zai wahala ka ga gasar an karkare ta a ce wanda yake da ƙwallo yana ƙwallo 20. Ba zai wuce ƙwallon 17, 18 ba in ta yi nisa da yawa.
To in ta yi nisa da yawa, bari mu je mataki na nahiyar Turai. Za kuma mu fara da ƙasar Ingila, biyo bayan taya murna da zamu yi ɗan wasan mu Aribo na ƙasa Najeriya, shi ma ya samu likafa ta ɗago zuwa gasar Premier ta ƙasar Ingila mai daraja ta farko. Ba su sauraro, a dakace mu. To masha Allahu, kai tsaye mun shiga ƙasar Ingila, inda kuma za mu kalli wannan labari guda ɗaya tilo akan ɗan wasan Najeriya Joe Aribo, biyo bayan taimakawa ƙungiyarsa ta Southampton da yayi ta samu gurbi na uku kenan na shiga gasar Premier ta ƙasar Ingila a kaka mai zuwa shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, bayan sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United da ci 1 mai ban haushi a wasan cike gurbi da suka yi a jiya Lahadi a filin wasa na ƙasa da ƙasa a Wembley kenan. Da wannan sakamakon, Southampton ta samu gurbin na uku bayan ta lashe kofin cike gurbi kenan a jiya. Tun a farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City mai 'yan wasannin Najeriya guda biyu, in ban yi kuskure ba, Wilfred Ndidi da Kelechi Iheanacho, ita ce ta ɗauki gasar kenan ta wato Championship a bana. Tun farko dai ƙungiyoyi uku ne daga gasar Premier ɗin ƙasar Ingila a bana suka faɗa kenan zuwa ƙasa, da suka haɗar da Luton Town, Burnley da kuma Sheffield United, wanda a shekarar da ta gabata tare suka zo kuma sun ƙara
tare suka koma ba. Haka ne, wannan ma kaga tarihi ne mai kyau.
To amma dai ga Southampton ita kuma ta dawo.
To Joe Aribo shi ma dole ka yaba masa, kamar yadda na faɗa cewa in ka kalli duka 'yan Najeriya da yawa bana an taka rawar gani ƙwarai da gaske. Kuma Southampton gaskiya jiya Leeds United na fi ganin cewa za su dawo, amma kaga abin mamaki sai ga Southampton ɗin sun dawo kuma sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske. A ce a cikin wannan abin ka dage ka samu nasara ka dawo gasar Premier League. To yanzu gashi sun dawo, sabon shiri ne wanda wancan karan kaga ɗan tsautsayi da waye, kusan sai ranar ƙarshe ma yanzu suka tabbatar da cewa sun faɗa. To yanzu gashi sun dawo, aƙalla ina ganin ko 'yan kuɗaɗen da za a basu ya isa a ce za ka yi sayayya, kusan fan miliyan 100 da wajen 20 ko da 40 ma za su samu. So ni ina ganin cewa ya isa a ce ka ɗan yi siyayya. Gasar Premier ba ragowar gasanni ba ce, gasa ce da ake abu equally, yadda za a ba wa Manchester City 500, haka za a ba wa Yawwa, ba a yi a ragowar gasanninmu ne ake irin wannan, ka gane?
Ba ha ƙarami ha babba.
Amma za a ba Manchester City 500, haka za a ba na ƙarshe ma 500. To kaga ba yadda za ka ce sai yadda Manchester City ta kai ba za ka iya yin ta ba.
Sai dai kawai ya danganta tattalin arzikin ƙungiya.
Tattalin arzikin Yawwa, wata ƙungiyar gaba ɗaya abin da take kasafinta ma baya fin fan miliyan 100 ɗin gaba ɗaya kasafinta da biyan.
Wato wancan kuɗin da hukumomin shirya gasar Premier za ta ba su Za su yi wani abubuwa ne na gyare-gyare da sauransu.
Yawwa, da ɗan yi wani abu da gyare-gyare a ciki, za a fitar a ɗan kawo wani, a aro wancan, a aro wancan.
Da albashi.
Ka gane? To wataƙila ɗan abin da aka ƙungiyar kasafi ban miliyan 100 ne, a ciki za a biya mai horarwa, a ciki za a ɗan yi wasu abubuwa, ka gane, da suka kamata a yi duk irin waɗannan. Shi yasa kullum nake gaya mutane, sai ka ga mai horarwa misali bisan kamfani, kamfani yana ta abu, sai ga ana cewa Burnley su kore shi mana, su kore shi mana. Wataƙila kamfani yana da kwantiragi na shekara 2 ko 3 da Burnley. Idan suka kore shi, za su ba shi fam miliyan 50.
Misali.
Eh.
Da kaga yanzu da kake wanda batu akan shi bisan kamfani daga duk ƙungiyar, musamman Bayern Munich, kafin ma dai mu zo wajen da take son ɗaukar shi, kusan fam miliyan 12 Burnley za ta rabauta da shi idan zai koma can.
Kamfani. Za ta rabauta da shi. To yanzu in Burnley gaba ɗaya kasafin da ta yi na fam miliyan 70 ne, ta ya za ta kori kamfani? Bayan in ta kore sai ta bai fam miliyan 50.
Misali.
Kaga ba zai, dole ta bar shi ya ci gaba. Dole ta bar shi ya ci gaba. Kamar yadda yanzu ya ƙare, idan wata ƙungiyar zai tafi ana neman sa, kaga da ta suka yi masa an ba sa fam miliyan 40 in zai tafi, daga baya ne aka sasanta akan magana. So irin waɗannan abubuwan ne gaskiya. Amma dai dole ka yaba Premier, kamar yadda na faɗa, abinda za a ba wanda ya ɗau kofin nan shi za a ba wani, abinda ake ce wannan TV right ɗin da kullum muke magana.
Kuɗin haskawa.
Eh, kuɗin haskawa.
To mu Najeriya fa.
Eh, ai abin da mun yi magana ana mun yi magana da yawa ana a fito a faɗi cewa kowace ƙungiyar kaza ake bata. Kwanaki har ga wannan yajin aiki suka yi ashir, ai mun kawo ana.
Kuma kaga daga baya ina aka je zance, ina aka kwana, su ce an
Ka gani? Zance ya sha ruwa, kuma ba a faɗi su ba su faɗi cewa an ba su ba, kuma halin ɗan Najeriya ne. Su ba su ce an ba su ba, waɗancan ko ba su fito sun ce mun ba su ba. Amma ku fito ku gaya wa mutane cewa eh, shugabannin sun yi yajin aiki, amma yanzu mun ba su kazo kaza, zuwa kaza za mu cika musu kazo kaza, ko kuma su shugabannin su fito su ce to an ba mu kuɗi kaso kaza, za a cika mana kaso kaza. Wannan ma duk yana ƙara abubuwa. Amma irin waɗannan shi ke kawo ƙalubale a ƙungiyoyin Najeriya. A ce ƙungiya ba ta da kuɗi, ba za ta iya zuwa wasa ba, za a yi duk irin waɗannan ne a shiru. Kuma lauje cikin naɗi ne yake kawo wannan. Ba wani abun ba sai gwamnati ta yi ba. Irin wancan kuɗin da ake bayarwa ba a buƙata a jira gwamnati, a sa asusun ƙungiya a ajiye su. Duk sanda gwamnati bata ba da wani abu da kauri, ko in gwamnati ta bayan nan sai a tsakuro a haɗa a irin wannan. Amma ƙalubale ne ga jagororin ƙungiya duka, ina faɗa Najeriya, musamman har na Kano Pillars. Lokacin da Pillars ta shiga wannan tattalin arzikin, mun fito mun yi magana akan irin wannan.
Irin su Gombe.
Irin su Gombe, za a ce ba za a bada kuɗi ba da waye da waye. Ina irin waɗannan kuɗaɗen da ake bayarwa? In kun karɓo, ku faɗa wa duniya cewa mun karɓo kaza, kaso 10 muka karɓa a cikin 100, zuwa kaza za a ba mu kaso kaza, ko kuma har yanzu ba a bamu ba. Mu kuma aikinmu ne mu zo nan mu faɗa cewa waɗannan kuɗin kaza ake samu. Ashiru.
To ai da kake wannan maganar ma, Malam Nura, ba wai ƙara buɗe da abin zai ba. Akwai sanda aka lashe gasar cin kofin Aiteo, sai da aka ɗau kusan shekara sama da sannan aka bada kuɗin.
Sannan ma aka bada kuɗin ba. To ai kullum abin da shi za muke cewa laifin ƙungiyoyin ne. Kowannen ɗin ai kaga ba su fito da magana cewa ba a basu ba sai da ta kai wani gargara. Amma daga lashe gasar ake ba mutum kuɗin su.
Da kaga kafin su su lashe, sadda Enugu Rangers ta cinye su a bugun da kai sai mai tsaron raga, muna kallo a lokacin aka ba su Wannan abin da ake cewa
Aka ba su. Sha yanzu magani yanzu.
Cikiti ake cewa na fassara shi ne.
Aka ɗauka aka ba su ba a paper.
aka ba su kaga take za su je su cire kuɗin su.
To ai Malam Ashiru, ni wannan na ɗauka laifin hukumomi da jagororin. Ai wancan lokacin Kano Pillars aka yi wa. Ban manta ba ai. Amma me yasa ba su fito su faɗa wa manema labarai cewa har yanzu bayan sati 2 ba a bamu wannan kuɗin ba? Ka gane?
Wanda kaga a lokacin an mun nutsa bincike, shi tuni kamfanin ma shi ya fitar da zai bayar.
Abin da nake faɗa kenan Malam Ashiru, mu duk irin waɗannan abubuwan ana zuwa a binciko a bamu labarin cewa ai kaza ai kaza, amma ba za mu zo nan mu ce ba a bawa Kano Pillars wannan kuɗin ba tunda ita bata faɗa ba. Ka gane abin da ake cewa, ba za a ji mutuwar wancan a bakin mu ba. Amma mu mun san me ya ƙasa. Amma in suka zo suka faɗa, sai mu zo mu yi sharhi da fashin baki a kai. Shine kawai.
Bari mu je gasar La Liga ta ƙasar Andalus, an kammala ta kuma za mu kalli yadda teburin ya kasance. To kai tsaye mun shiga gasar La Liga ta ƙasar Andalus. Jiya wasannin da aka fafata za mu fara kalla mu kawo sakamakon yadda suka kasance. An tashi wasa tsakanin Getafe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Mallorca, kuma Mallorca ɗin ce ta samu nasarar da ci 2-1, yayin da aka raba maki tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo na da 2, Valencia na da 2, Las Palmas na da 1, Alaves na da 1, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Ta je har gidan Sevilla ta samu nasara a kanta da ci 2-1. A daidai lokacin da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yake ƙoƙarin yin bankwana da ƙungiyar. Wasansa na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a jiya ya kai ziyara kuma ya samu nasara da ci 2-1, Malam Nura.
Malam Ashir, ai wasan ƙarshe ne, kuma akalla zai yi farin ciki cewa ya tafi da nasara a wasansa na ƙarshe, wanda alamu suna nuna kamar Barcelona yau za su iya gabatar da mai horar su. Ka gane, shi ya yi Dieter Hansi Flick. To Xavi, duk da me ara koma baya da aka yi ta yi, za ka je ba za ka je ba, ka gane? Amma ni har yanzu ban ga sahihin labarin, ban karanta ba da cewa wai Xavi ya yi hira ne ya gane cewa wai ba za su iya doke Real Madrid ba saboda sun fi su wasu abubuwa da waye da waye. Wai shine dalilin da yasa ba san suka ɗau wancan, amma dai ba ni da sahihin abin da na faɗa cewa yawwa, duk wanda ya tambaye ni zan ce gaskiya ba ni da wannan labarin kwata-kwata, ban karanta a wani waje ba, gaskiya ba ni da labari.
Gaskiya ba tabbatacciyar wannan magana dan da akwai ta za mu kawo
Kawai bayan sun yanke hukunci dai, daga baya suka ga cewa sabon mai horar kamar zai fi, suka kuma yanke wancan hukuncin cewa Xavi ya haƙura ya nemi wata ƙungiyar. Kuma gasar La Liga, wani ya tambaye ni cewa me yasa ba kamar gasar Premier ba a fafata ta lokaci ɗaya ba. So gasar La Liga an riga an san suwaye za su je zakaran nahiyar Turai, an san ma suwaye suka faɗa, an san suwaye za su je Europa da Conference, duk an riga an sani tun kafin wasan jiya. So ba wani matsala a ce sai an fafata lokaci ɗaya ko lokaci ɗaya ko ba lokaci ɗaya ba, wanda zai je kawai an riga an sani. So wanda yana jawowa ba sai an fafata wasa lokaci ɗaya ba. Amma an ci gasar Premier akwai waɗanda sai an fafata wasan ake sani.
Za su samu matsayinsu.
Yawwa, wanda za su je Europa irin su Tottenham, su Chelsea, su Newcastle, su Manchester, kaga sai an fafata wasan ƙarshe ya san waye zai je. Sannan akwai wasan su Nottingham Forest da Luton ne, shi ma sai an fafata za a san waye ya faɗa.
Wace ne wace ce ta faɗa?
Saboda sai Nottingham ta samu nasara lallai, Luton ta samu nasara, ta yi rashin nasara ko ta yi nasara, sannan za a gane waye. So irin waɗannan abubuwan suna jawowa a fafata wasa a lokaci ɗaya.
Kaga dan ma kar a gudun a ce an siyar da wasa. To bari a yi wasan duka a lokaci ɗaya.
Yawwa, to ka gani irin wasanninmu da ake fafatawa a nan, sai kaga an tsaya wai sai wata ƙungiya ta fafata wasa, sannan waccan kuma sai ta fafata, wanda ba a yi, duk ya wuce ka'idar wasanni a irin wannan. So wannan dalilan su suke jawowa gaskiya cewa an riga an san duk abin da ake so, so kowa ya fafata wasansa yadda aka saba ma, ba wani matsala.
Yadda aka saba babu wani matsala. Mu kalli yadda teburin ya kasance daga ƙarshe. Real Madrid ɗin dai ita ce a mataki na farko ɗauke da maki 95, yayin da Barcelona a mataki na biyu ɗauke da maki 85, tazarar maki guda 10. Girona a mataki na uku maki 81, Atletico Madrid na huɗu maki 76, yayin da Athletic Bilbao na biyar maki 68. Real Sociedad kuwa na shida maki 60, yayin da Real Betis na bakwai maki 57. Villarreal na takwas maki 53, yayin da Valencia na tara maki 49. Alaves na goma maki 46, yayin da Osasuna na 11 maki 45. Getafe na 12 maki 43, Celta Vigo na 13 maki 41, Sevilla na 14 maki 41, Real Mallorca na 15 maki 40, yayin da Las Palmas na 16 maki 40, Rayo Vallecano na 17 maki 38, yayin da Cadiz na 18 maki 33, Almeria na 19 maki 21, yayin da Granada na 20 maki 21. Waɗannan ƙungiyoyi, Cadiz, Almeria, Granada, su aka tabbatar sun faɗa gasar mai daraja ta biyu, yayin da Real Madrid, Barcelona, Girona, Atletico Madrid gasar da karo ta nahiyar Turai mai daraja ta farko, Athletic Bilbao, Real Sociedad mai daraja ta biyu, yayin da Real Betis Ta uku kenan.
mai daraja ta uku.
Ga yanda ƙungiyoyi suka kasance, ga waɗanda suka faɗa, ga kuma waɗanda likafa su ta ɗau gaba domin wakiltar ƙasar Andalus a gasar zakaru ta nahiyar Turai.
To su ma kaga kamar dai kowace ƙasa ne bana gasar zakaran nahiyar Turai kowa za ta yi sababbin baki. Kowace ƙasa ne an sami irin wannan, ka gane? Wataƙila in ka cire, ko da yake har Ingila ga Aston Villa ta dawo bayan kusan shekara 40, ga Girona, ka gane?
Aston Villa.
Ga ta shigo, ga ba Germany ga Stuttgart ta zo, Ga can ga Bologna ta zo.
Stuttgart. Duk da ita kusan Bologna gaskiya bata sami wannan tikiti ba, duba da rashin nasara da ta yi.
Atalanta. Ok, ta yi rashin nasara a hannun Sassuolo.
Ka san ta yi rashin nasara. Genoa.
Genoa da ci kusan da nema.
Da ci 2-0, wanda ka ga ya mai da ita mataki na biyar A ɗauke da maki 68 kafin dai mu zo ma wannan wajen.
Na biyar. To duk da haka amma dai dole ka yaba Ga ƙasar Faransa ma sababbin fuska sun zo, ka gane, ga irin su Brest, za a ga fuskokinsu bayan shekaru da dama. So wannan ya taka rawa da gaskiya masu horaswa bana, kamar yaran masu horaswa da suka shigo harkar sosai. Gaskiya an taka rawa ƙwarai da gaske. Kowa yana so ya ga cewa ni ne ba ni ne ba, ya taka rawa wajen fito da shi. Kuma gasar La Liga bana dole duk da zaka ce gasa ce yawanci ba ta wuce Barcelona, Real Madrid. Kaga bara Barcelona ne, bana Real Madrid, amma dai makin yayi yawa, tazarar ta yi yawa sosai, kusan maki 10. Madrid ɗin bana ita ce ta yi sharafinta gaskiya, saboda ƙalubalen da Barcelona ta samu na yau da gobe, yau da gobe, kaga abin da ya saba faruwa. Ka gane? Duk da cewa Madrid ba ta fiye fuskantar irin wannan ba, ko da Barcelona za ta lashe gasar, amma za ka ga Real Madrid ɗin tana ƙoƙari, baya fin makin ya fi 5, 4 haka da sauransu.
To a mahangarka, Malam Nura Akarami Taro, in na fahimci fashin baƙin, kamar tazarar maki 10 da yake tsakanin Real Madrid da Barcelona a hamayyar da ke tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu Yayi yawa.
yayi yawa. Yayi yawa gaskiya. Kamar Madrid da Barcelona, a ce an ba Barcelona maki 10, yayi yawa gaskiya. Ka gane? Idan ka ɗauki irin su Inter Milan sun ba da maki 10, ba abin mamaki ba ne, ka gane? Saboda in ka ɗau AC Milan da Juventus, ba wata wacce zaka ce lalle lalle wajenta ne. Yau zaka ga wane, gobe Juventus, jibi Roma, kowa zaka iya gani, ka gane? Amma in ka ɗau Barcelona da Madrid, kullum su ne a nan wajen. To tafiyar ta yi yawa da har tazarar ta yi yawa da aka bayar. Haka Ingila ma zai wahala ka ce wane ne zai zo na biyu kullum, gobe wane, jibi wane, ka gane? Haka ƙasar Jamus yanzu Bayer Leverkusen bana ne kawai ta shigo ta yi wannan kutse ɗin, ka gane? Saboda ɗan ƙalubalen da Bayern Munich ta samu.
Lokaci ɗaya.
Amma zai wahala kaga an ce baɗi wata ƙungiya ta zo ko Bayer Leverkusen ɗin ta yi wa Bayern Munich irin wannan. Yawanci a me ake cewa decade, a shekara 10 sau ɗaya Bayern Munich ake mata irin wannan abin, amma ana daɗewa kafin a ƙara, ka gane? Shi yasa ni nake ganin a hamayya irin tasu.
Tun na Borussia Dortmund ban kuskure ba.
Yawwa, kaga tun 2011 ba a ƙara musu irin wannan ba sai bana. Amma tsakanin hamayyar Barcelona da Madrid a ce maki 10, gaskiya ina ganin kamar wannan ma ya taka rawa cewa ya kamata Xavi ya ajiye. Kaga bai samu nasara akan Real Madrid ba a wasan hamayya ko guda ɗaya, gida da waje. Su kuma yawanci irin wannan yana taka rawar mai horaswa ƙoƙarin sa ce ya doke Real Madrid. So ni ina ganin wannan ma ya taka rawa gaskiya wajen tafiyar Xavi.
Wannan ma ya taka rawa wajen tafiyar Xavi. Bari mu je ga gasar Serie A ta ƙasar Italiya, ita ma fa an karkare ta, za mu kalli yadda teburin yake. To masha Allahu, barkanmu da dawowa. Muna shiga, Malam Nura, muka ci karo da sakamakon wasan ƙarshe mako na 38 da aka fafata tun daga yammacin jiya har zuwa daren na jiya. Atalanta ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino da ci 3-0, yayin da Napoli suka tashi wasa 0-0 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lecce. Empoli da AS Roma sun tashi wasa kuma Empoli ta samu nasarar ci 2-1, yayin da Udinese ta samu nasara akan Frosinone da ci 1 mai ban haushi. Lazio sun tashi wasa 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sassuolo, yayin da Verona ta riƙe wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan wuya suka tashi wasa 2-2. A ƙasar Ingila mun taya murna ga ɗan wasan Najeriya. Sai dai a gasar Serie A ta ƙasar Italiya, ɗan wasa Victor Osimhen ba zai halarci wata gasa ta zakaru ta nahiyar Turai ba, biyo bayan yadda ƙungiyar tasu ta karkare. To mu kalli Inter Milan, ita ce a mataki na ɗaya a saman teburin gasar ɗauke da maki 94, sai AC Milan a mataki na biyu maki 75, yayin da Juventus a mataki na uku maki 71. Atalanta a mataki na huɗu ita ce ɗauke da maki 69, Bologna na biyar wato maki 68, sai AS Roma na shida maki 63. Lazio a mataki na bakwai maki 61, yayin da Fiorentina na takwas maki 57, Torino na tara maki 53, Napoli na goma maki 53, sai Genoa na 11 maki 49, Monza na 12 maki 45, yayin da Verona na 13 maki 38, Lecce na 14 maki 38 ita ma, sai Udinese na 15 maki 37, Cagliari na 16 maki 36, Empoli na 17 maki 36, Frosinone na 18 maki 35, Sassuolo na 19 maki 30, Salernitana na 20 maki 17.
Daman dai rigimar da aka yi shine tsakanin Empoli, Cagliari, Udinese da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frosinone. To gashi Frosinone ɗin ce ta bi sahun Sassuolo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Salernitana a wajen faɗawa gasar Serie A ta ƙasar Italiya mai daraja ta biyu. Ita Udinese wannan ya taimaka mata bayan doke Frosinone ɗin da ta yi da ci ɗaya mai ban haushi.
To kaga su ma za a ce kamar ƙungiyoyin da suka zo ne suka koma, in ka cire Sassuolo wacce ita ta ɗan kwana biyu a gasar, kuma ɗan matsala ta tattalin arziki, gashi ta koma gasar. Duk da su ma za ga gasar wanda suka hau ɗin ma sababbi ne wanda sun kwana biyu sosai ma ba a ji ɗuriyarsu ba. Ka gane? Ni ban ma san waccan ƙungiyar ba dan ban taɓa ganin ta a Serie A ba gaskiya. Como, ƙungiyar su Fabregas.
Na'am, Fabregas.
Gaskiya eh, na san AC Parma ta dawo.
Kaga sai dai can 80s.
Yawwa, gaskiya Como ni dai bana jin na taɓa kallon Como a gasar Serie A gaskiya, sai dai a Serie B ɗin nake ganin su. Ka gane? Amma na san AC Parma sosai da manyan 'yan wasa da suka fafata da waye, gashi yanzu sun dawo gasar. Dama su Salernitana su ne suka hau, kuma yanzu sun koma. Wataƙila ka san wannan gasar, manyan gasar nan, in ka zo baka shirya ba da ɗan ƙaramin tattalin arzikinka, sai ka ga ba irin yadda ka saba gani ba ne. Kaga Burnley su suka lashe wancan gasar, amma da suka hau sai tafiyar ta ƙi yin kyau, abin ya zama ƙarshe sai da suka koma. Su ba mu sani ba sai dai baɗi. Leicester City sun tafi sun dawo. Su Sassuolo a matsayinsu na manya, ina ganin cewa in dai sun yi ƙoƙari sun ajiye 'yan wasansu yadda suke, to ina ganin za su iya faɗuwa, domin Sassuolo suna da kyau ƙwarai da gaske. Na gaya kamar yadda na ɗan yi bincike, sai na ga akwai ɗan matsalar tattalin arziki da ɗan kunji-kunji na abubuwa wanda ya ɗan taɓa ƙungiyar da ƙarshe-ƙarshe shine suka samu kansu a wannan matsalar. Amma dai gasar Serie A kuma su ma ina jin ai za su iya rabauta da mutum biyar, tunda kaga Atalanta sun lashe gasar Europa. So wataƙila kaga Thiago Motta ɗin ya rabauta shi ma ya je gasar Champions League ɗin. So gasar Serie A kenan, sai kuma baɗi.
Na'am, to a fagen zawarcin 'yan wasanni, ko in ce wato zura ƙwallo a raga, gasar Serie A ta ƙasar Italiya, ɗan wasa Lautaro Martinez daga Inter Milan ƙwallaye guda 24, sai Dusan Vlahovic daga Juventus ƙwallaye guda 16, Giroud daga AC Milan ƙwallaye 15, ɗan wasa Victor Osimhen daga Napoli ƙwallaye 15, yayin da Guntumaso kenan daga Genoa ƙwallaye 14, Paulo Dybala daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ƙwallaye guda 13. Waɗannan kenan. Bari mu je a fage na zawarcin 'yan wasannin kai tsaye, duba da mana tilin labarurruka a can har ma da masu horarwa. Babban labarin dai shine yake bayyana cewa ana raɗe raɗin babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola zai kawo ƙarshen zaman sa ƙungiyar idan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen kaka mai zuwa, wacce aka fi sani kenan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. A gefe guda, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na tattaunawa da wakilin mai horar da Brentford Thomas Frank da kuma tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mauricio Pochettino, yayin da ake tunanin za ta raba gari da mai horar wata Erik ten Hag duk da lashe mata kofin ƙalubale da yi. Ita kuwa Al-Ittihad na zawarcin mai tsaron ragan Manchester City Ederson, kuma wato ƙungiyar ta Saudi Pro League na iya mika tayin farko na fam miliyan 25 kan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil mai kimanin shekaru 30 a duniya. Manchester United kuwa na shirin wato jira har sai bayan an rufe kasuwar musayar 'yan wasanni ta shekara mai zuwa kafin ta inganta ko in ce ta ƙara kwantiragin ɗan wasan ta na tsakiya ɗan asalin ƙasar Ingila matashi Kobbie Mainoo mai kimanin shekaru 19 a duniya.
To Manchester United, na fara da Ederson, wataƙila shi ma ka san Guardiola shi ma bai da irin aƙida ta riƙe ɗan wasa. So Ederson wataƙila in Guardiola ya samu abin da yake so zai iya tafiya, duk da cewa har yanzu Manchester City din bata fito neman ba wani magana ta neman mai tsaron raga da take yi. Ka gane? So amma
dai ba Ortega dama ne.
Ba na jin gaskiya. Ba na jin cewa Guardiola zai ba Ortega dama ya zama mai tsaron ragarsa na lamba ɗaya. Gaskiya ba na jin wannan. Sannan Manchester United ni ma ina ganin cewa a cikin Thomas Frank ko Pochettino din za su iya ɗaukan ɗaya. Amma ka san cewa sun ce sai nan da mako ɗaya za a yanke hukunci akan Erik ten Hag cewa zai ci gaba ko ba zai ci gaba ba. So wannan amma ni na so a ce an ba shi dama ya zauna, duk da ko jiya na karanta wata mai sharhi ta Sky Sport ta Melissa Reddy tana cewa Ta tattauna ita da masu ƙungiyar, sannan ta tattauna da shi ma. Kowa abin da yake cewa shine a jirawa nan da wasu 'yan lokuta za su tattauna su yanke hukuncin cewa me ya kamata a yi. Shi ma an tattauna da shi, duk da kamar ya faɗi wasu maganganu haka cewa shi a ganinsa cewa ya yi ƙoƙari a Manchester United. Amma in za su rabu da shi to zai tafi, in kuma za su bar shi to zai ci gaba da zama.
Wannan abin da aka yi tsakanin Chelsea da Mauricio Pochettino, a tattauna baka da baka, ba sai mun kore ka ba, kawai ka ajiye.
Eh, kawai ka ajiye. Zai yi wahala gaskiya. Zai yi wahala. Eh, shi ma in za a yin ai kawai hakan za a yi. Cewa ya je kawai ba a buƙatarsa. So tunda ni kuma bana ganin cewa gaskiya abin da wannan
Ni ne dai ba zan tafi haka. Sai na amfana. Bari mu je ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗazu da muka so mu fara taɓawa. Malam Nura Akarami Taron. Ana sa ran Hansi Flick zai sanya hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gobe Talata. Kuma kwantiraginsa zai kasance ne har zuwa shekarar 2026. Sai dai fa tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shi Hernandez ya gargaɗi Hansi Flick da cewar ya san me zai yi. Aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, it's not easy. Ba abu ne mai sauƙi ba. Ya kake kallon wannan labari?
To ai Ni ina ganin shawara ce kawai ya bashi, wataƙila kuma ƙarfafa masa gwiwa. Amma Hansi Flick
Wannan ai a yanda labarin ya zo gargaɗi ne.
Kamar gargaɗi. Ni na ganin a shawara sai dai ya zama a shawaranci. Amma Hansi Flick ai ba yaron mai horaswa ba ne da Xavi zai bashi. In ka kwatanta su da Xavi za ka ga ba mahaɗi gaskiya. Yana da tazara sosai. Hansi Flick ya yi aiki da Bayern Munich, masu horaswa daban-daban a Bayern Munich. Ya kai kusan shekara 8 ko 7. Ka gane, duk masu horaswan nan da yawa duk ya yi aiki da su. Daga baya ka san an ba wa Hansi Flick aiki a Bayern Munich bayan an sallami wancan mai horar Carlo Ancelotti. Aka dawo da wancan Jupp Heynckes na wata 6 ya ƙarasar da Bayern Munich zuwa ƙarshen season, sai aka ba wa Hansi Flick. Ka gane? Shine 2020 ya lashe mata wannan kwafa-kwafa. Ka gane? Sannan ya gama ya zo ya tafi Germany. So ni ina ganin Hansi Flick gaskiya ba yaron mai horaswa ba ne. In dai Barcelona an bashi duk abin da yake so, duk da na ga cewa a sharaɗinsa cewa lalle za su kawo masa Joshua Kimmich. Ka gane? Kuma na san dama za a yi haka. Akwai yaransa wanda a Bayern Munich shine ya rene su, shine ya ba su duk wata dama. Zai wahala a ce bai ɗauko ɗaya ko biyu ya zo da su Barcelona ba. Amma in dai za a ba Hansi Flick dama, ina da tabbacin cewa Barcelona da aka gani bana za a yi mamakin ta baɗi. Mai horaswa ne da ya san me yake yi, ya iya shirya ƙwallon ƙafa, yana komai kuma don ƙungiya ta samu nasara. Kuma mai horarwa ne da gaskiya bai san wasa ba. Ƙwallo kawai ya sa, an ya sa ƙwallo kawai ƙwallo a gaba.
Ya ma ci takwas ya ce a ci gaba da.
Mutane da yawa Yawwa, mutane da yawa sun kalli wannan shekara. In ya ci ƙwallaye kullum maganarsa kawai a fita a ci, a fita a ci, ya za a yi da wannan ɗan wasa? Kuma mutum ne da bai da 'yan wasa a ce kamar jigari-jigari, ka gane, wanda ba za su ba ƙungiya Eh, wanda ba za su ba ƙungiya gudunmawa ba.
Kamar ya wasu.
Ai Xavi akwai 'yan wasa da yawa, tare da girmamawa, irin ɗan wasa su Romeo da kaje ka kawo Barcelona, ka gane, da girmamawa, ba 'yan wasa ne irin su Ferran Torres, ba 'yan wasa ne na Barcelona ba gaskiya. 'Yan wasa ne na ƙananan ƙungiyoyi matsakaita ka kawo su Barcelona, ka gane. Amma na san Hansi Flick ba zai yarda da wannan ba, kuma in dai ba su sun ba shi dama, ina tabbatar ma da cewa za a yi mamakin Barcelona a baɗi.
To nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ce tana son ɗaukar ɗan wasa Alvaro Fernandez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, wanda yake ɗan asalin ƙasar Portugal, a mataki na dindindin, ba ta ɗauke shi a mataki na mai horarwa ba. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli na ci gaba da tattaunawa ita ma a gefe guda da mai horarwa tsoho kenan ga Chelsea da Tottenham, Antonio Conte, domin ba shi aikin horar da ƙungiyar har zuwa ƙarshen watan Jun ɗin shekarar 2027. Kaga kusan shekaru guda 3 kenan za ta ba shi kwantiragi. Wannan kenan. Malam Nura, wannan kaka abin da yake a wannan ɗina shine zaka ga idan ka shiga fagen zuwarcin 'yan wasanni, magana kawai ake ta masu horarwa.
Cinikin masu horarwa ake.
Ga shi kansa Roberto De Zerbi yana neman compensation ɗin euro miliyan 50 a A Brighton, musamman wajen tafiyarsa.
Maimakon 'yan wasa. A Brighton.
Ba shi da kansa ya ce zai tafi ba.
Eh, duk da haka, ko da shi da kansa ya ce zai tafi, ai akwai shekarunsa da suka rage. Ka gane? Watakila ya miƙa wasu bukatunsa ba a biya masa ba. To zai ce kamar yadda Ake faɗa cewa ita Brighton kamar ƙungiya ce ta 'yan kasuwa. Ka gane? Sai ka zo ka shirya 'yan wasa a shekara ɗaya, sai a ɗauke ma mutum biyu uku, sai a siyar da masu kuɗi masu tsada kuma za a siyar.
Kaga
Dan fan miliyan 5 ka ji fan miliyan 100.
Wancan Wancan ɗan kudancin Amurkan wanda yake a Chelsea mai 25 ɗin nan, Caicedo.
Ka gane? To, Caicedo. To ka gani?
Ga Mac Allister.
Fan miliyan 4 sai ka ga an tafi.
Ga Wancan mai tsaron raga na Chelsea, Sanchez ɗin.
Sanchez.
Ga Cucurella.
To da haka ne. Sai ka shirya mutane, sai a ce za a sai da su, kuma shekara sai ka sake sabon gini. Yanzu idan ya zauna, sai ya sake sabon gini a ƙungiyar. 'Yan wasan da ya fito yanzu haka ana neman su, su Baleba, duk ana nan ana ta zawarcin su. Ka gane? So wataƙila zai ce zai bari saboda ba zai iya irin wannan ba, ba za a ba shi dama ya shirya 'yan wasan nan zuwa shekara ɗaya biyu ba, su kasuwanci suke. So zai tafi. In ko zai tafi, dole a ƙididdiga shekarunsa da suka rage. Kuma yanzu masu horarwa da yawa suna kwaɗayin cewa ga manya-manyan ƙungiyoyi bana ba su da masu horarwa. Ka gane? Kuma manya-manyan ƙungiyoyi za ga tsoron ɗaukan manyan masu horarwa suke. Ka duba Bayern Munich, ka duba Manchester United, ai ga su Mourinho, ga su Zidane, ga su Allegri. Me yasa Manchester ba sa neman su? Me yasa Bayern Munich ba su nemi Zidane ko Mourinho ba? Ka gane? Saboda ba za su iya yadda da demand ɗinsu, bukatunsu ba za su iya yadda da su ba. Amma in ka kawo irin su Vincent Kompany, in ka kawo irin su De Zerbi, ka gane? Mutane da suka riƙe ƙungiyoyi matsakaita, su irin su Anderlecht da su Burnley da Kompany ya riƙe, in ka bashi Bayern Munich, da abin da ka ɗora shi akai dole zai tafi. Haka De Zerbi, haka Thomas Frank, in ka bashi Manchester United, da abin da ka ɗora shi akai dole zai tafi. Amma ba yadda za ka kawo Zidane ka juya shi, ba za ka kawo Mourinho ka juya shi ba. So ina ganin manya-manyan ƙungiyoyi kamar suna gudun wasu abubuwa da yawa da manyan masu horarwa bana. Shi ga yaran masu horar kuma suna ta bore da ƙungiyoyinsu, sai su ajiye kawai su tafi, ga su Glasner na Crystal Palace.
To labari ɗaya nake so mu ɗan tattauna a cikin minti ɗaya, duba da mun cinye lokacin, shine biyo bayan tabbatuwar da ta yi a Xavi Hernandez zai raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tuntuɓar sa a daidai lokacin da su ma suke ta lalubar sabon mai horarwar da zai iya riƙe aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ya kake ganin Chelsea wanda da ta yi ƙaurin suna a 'yan dagaji ko in ce 'yan ƙato da gora, kuma gashi suna ta lalubar mai horarwar da shi salon bal ɗinsa tun daga gida ake taɓawa?
Tiki taka ne. To gaskiya kamar maganar da na sauka a kai, na gaya ma cewa manya-manyan ƙungiyoyi yanzu, to mai Chelsea yana ɗaya daga cikin abin da na gaya ma. Ka gane? Manyan masu horarwa in suka zo, demand ɗin da za su nema, buƙatun da za su nema a wajenka. Yanzu Pochettino yanzu da shekara ɗaya zuwa ɗaya da rabi ya kashe kusan kaso 1/3 na abin da Ingila ta kashe a siyayya. Amma ba a samu ɗa mai ido ba. Ka gane?
Ba ya san je gasar zakaru ta nahiyar Turai ba da mai daraja ta uku ce.
Yau abin da zan ce ma, in ka ce gasar zakaru nahiyar Turai, wace mai daraja ta uku ce? Conference, wanda in dagaji zaka je ka tara a kamar Chelsea da ta kashe kuɗi ya kai kusan fan miliyan 900 a shekara ɗaya da rabi, Malam Ashiru, ba a samu abin da ake so ba. Za a ce kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Ka gane? So dole yanzu manyan ƙungiyoyi sun dawo daga rakiyar manyan masu horarwa. Gwara ka ɗauko yaron mai horarwa wanda za ka ba shi ɗan fan miliyan 100, 200, ya kawo ma 'yan wasa kuma ya gina ƙungiyar. Ka gane? Yanzu akwai 'yan ƙwallo a Chelsea, wataƙila in Xabi ya zo kaɗan za ka ba shi kawai ya ƙaro irin nasa, ba salon da Pochettino ya kawo ba. Ni ina ganin wannan salon yanzu manyan ƙungiyoyi suke bi. Shi yasa maybe Xabi, ai ga Thomas Tuchel da ana zai dawo, Mourinho, ga Conte ana zai dawo da waye. So ni ina ganin salon manyan ƙungiyoyi ne yanzu ɗaukar 'yan matsakaitan masu horarwa ne. Amma dai Xabi a Chelsea, ni ina gaya maka, rubuta ka ajiye, ba gasar Premier ba ce. Xabi in Chelsea suka ɗauke shi, ba za a samu ɗa mai ido ba gaskiya.
Daga shafinmu na Facebook ya ce, kai tsaye daga nan Kiyawa da ke ƙaramar hukumar Bagwai, fata alkhairi nake muku. Ya ce sunansa Baba. Ok, ya ce mai sunan Baba, ka gaya wa 'yan Arsenal mun fi su. To muna godiya ƙwarai da gaske, yana nufin ni ne mai sunan Baba. Ya ce sunansa Adam Ashir Ahmad Kiyawa. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan sako da aka turo. Ga irin su Tasi mai Barcelona dan Madan su ma sun turo da sako, irin su Sa'idu Mane, duka mun ga sakonninku na fatan alkhairi kai tsaye. A Dalhad mai Real Madrid shi ma ya turo da sako.
Godiya gare ka, tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars kuma wanda yake jagorantar ƙungiyar matasa, Ibrahim A. Musa Dukunu. Mun ga saƙo ƙwarai da gaske da irin su Haruna Mexico. Muna godiya ƙwarai da gaske. A turo a karanto saƙo, Malam Nura.
To, wannan akwai saƙo na kawo baban Zainab mai Real Madrid, ya ce yana wa 'yan Madrid fatan alheri da fatan za su ɗaga gasar zakaru na nahiyar Turai, irin su Kabiru Makale 'yan Barcelona, irin su Abba Mai Dankali, akwai Musubahu MD Musubahu Suleiman, na ga saƙonka. Ɗahiru Chamberlain, na ga saƙonka. Kurna Farin Bene, kai ma Burema, na ga saƙonka duka. Talu mai Manchester United, akwai Sha'ibu Baita da ya ce Malam Ashiru a miƙa saƙon gaisuwa, irin su Ɗehu Marata da suka ce da Allah a miƙo saƙon gaisuwa. To, ga Malam Ashiru yana ji ƙwarai da gaske, irin su Sadiq Kiss din na ga saƙon ku kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sale Ya'u, Halifa Ramos, din na ga saƙon ku. Halifa dan Halifa na Malam Magaji, duk na ga saƙon ku na fatan alheri. Jama'a, salamu alaikum.
Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Akwai saƙonnin da tili diga sun shigo, irin su Adamu mai Cristiano Ronaldo, shugaban magoya bayan Real Madrid na jihar Kano, Lawan Abdullahi, Nazifi Idris Mararraba, Kamalu Dangai mai Barcelona, dukkaninsu ga saƙonni sun shigo, irin su Fad Lampard Tsamiyar Kara, duk mun ga saƙonni. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban shirin baki ɗaya kuma goga kasan hanya Abubakar Sadiq, sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu da na jagoranci shirin nake cewa a ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio na warku lafiya.